بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا مولانا محمد قائد الغر المحجلين، وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. حسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله. Yau muna 7 ga watan Ramadan, hijirar manzo Allah 1447, daidai da 24 ga watan 2, miladiya Annabi Isa 2026. Yau ma cikin ikon Allah mun dawo domin ci gaba da karatu na Alƙur'ani da tafsirinsa a cikin wannan jami'i mai albarka. Muna roƙon Allah ya sa mana ikhlasi a cikin dukkanin ayyukanmu, ya sa mu karanta daidai, mu fassara daidai, mu fahimci abin a daidai, kuma Allah ya ba mu ikon yin aiki da shi. Allah ka tsare mu da son zuciya, albarkar manzon Allah. Bismillah.
Na'am, akwai tambaya.
Na'am.
Akwai bawan Allah da ya turo tambaya ya ce, idan mutum ya ɗauki azumi, to sai kuma irin bayan asuba haka ya koma bacci, sai ya kasance ya yi mafarki ya tashi jikinsa ya ga najasa.
Na'am.
To shine ya ce ya matsayin azuminsa yake?
To duk mutumin da ya yi sahur ya kwanta bacci kuma sai ya yi mafarki ya tashi kuma ya ga najasa a jikinsa, ma'ana maniyyi ya fita kenan, ba azuminsa yana nan. Shi mafarki baya karya azumi, ba ma wai da asuba ba, ko kwanciya kai da rana kai mafarki, kuma mafarkin ya zama ya haddasa maka wanka, to azumin ka yana nan, ba abin da ya same shi. Saboda shi idan mutum yana mafarki, mafarki ba ka da iko da shi. Abin da zai karya maka azumi shine abin da ka jawo shi da kanka. Misali, kana azumi ka je kana kallon abubuwa na batsa, ko kana azumi ka je kana wasa da mata, ko mata suna wasa da maza. To wannan duk abin da ya biyo baya, wannan idan mutum ya karya azumin shi, wannan ba ma ramuwa ba, har da kafara zai yi, saboda me? Shi ya jawo abin da kanshi. Amma mafarki abu ne wanda yake zuwa ba ka da zaɓi a kai, ba da saninka ba, saboda haka wannan babu laifi a ciki. Wallahu a'lam. Na'am.
Sai tambaya ta gaba, ko wani bawan Allah ne yana da mata aƙalla sun kai guda uku ko huɗu. To kuma koyaushe ya kasance yana kyautata musu. Su kuma abin da yake musu ba sa gani. To shine yake tambaya akan tunda abin da yake musu ba sa gani, to zai daina kyautata musu ne ko kuma ya kamata ya yi?
Ba zai daina ba. Ai dama ba yana yi don su gani ba ne. Yana yi ne saboda Allah ne ya ce ya yi. Allah ne ya ce wa ashiruhunna bil ma'ruf. Ku yi mu'amala da mata cikin kyautatawa. Na farko ka girmama ta, na biyu ka girmama iyayenta, ka girmama ƴan uwanta, sannan da abin da ka san ana musu a gidansu na ciyarwa da shayarwa da tufatarwa da kula da lafiyarta, tunda ka ɗauko ta daga gidansu ka kawo ta gidanka, wajibi ne duk ka ɗauke mata wannan abubuwa. Domin ita mace garkuwa ce a gare ka. Na farko kariya ce gare ka daga barin zina. Idan baka da ita, wataƙila in sha'awarka ta motsa sai ka je ka yi zina. Na biyu kuma tana zaune a gida, inda babu ita wataƙila sai dai ka nemo mai gadi ta kula maka da gidanka da 'ya'yanka. Na uku, idan ba ita ba za ka samu ƙaruwar 'ya'ya ba. In za ka shekara 100 kai kaɗai ba za ka haihu ba. Idan kuwa tana nan za ku yi mu'amala ta aure, ka biya buƙatar ka, ta biya buƙatar ta. Domin da kai da ita duka za ku yi tarayya ne a wajen biyan buƙata. Kuma ku sami 'ya'ya, ta ce ɗanta, ka ce ɗanka. To tunda wannan abin ya kasance haka, dole sai an yi haƙuri da juna. Abin da ake so ga namiji shine kada ka kuskura ka cuci matarka, amma kai ma ka yi ƙoƙari kar ta cuce ka. Na biyu, ka kyautata mata gwargwadon ikonka. Abin da shari'a ta ce, ka ciyar da ita abin da kake da iko, ba wai ita abin da take so ta zaɓa ba. Alal musi'i qadruhu wa Wa alal muqtiri qadruhu. Abinda ba a so shine kada ya zama kana da ikon ciyar da ita abinci mai daɗi ka ringa bata mara daɗi. Idan kana haka, kai ma ka tawaye wa kanka. Amma kana da ikon bata abu mai daɗi, ka bata. Baka da iko, ba ta wanda Allah ya baka iko. Kada ka ce sai ka ci bashi ko sai ka yi abin da bai baka da ƙarfi a kai. Abu na biyu, kada ka yi gasa. Mata su suna da gasa, kowace so take abin da wance ake mata ita ma a yi mata. Idan ka ɗauki wannan layin, ka ɗauko layin da ba zai ɓulle ba. Kullum ka zama kana yin abin da yake shine kake da iko da shi. Maganar ta gode ko kar ta gode, dama ba za ta gode ba, saboda su haka Allah ya yi su. Wani malami yana cewa kamar Allah Tabaraka wa ta'ala ma da ya halicce su, ai ya musu idanu ko ya musu gira, ya musu leɓe ko ya musu fuskar su ba ma irin taka bace, ba gashi, fes take. Amma idan nan sai suka ƙara da kwalli, giran nan sai suka ɗan ƙara baƙi a kai, leɓen sai suka ƙara mashi ja, fuska sai suka ƙara mata hoda. A gane? To Allah ne fa yayi, amma su kuma suke ɗan ƙara wani abu. To sai ka auna kai kuma me za ka yi a yaba maka. Idan ka yi an yaba, shikenan fa ni'ima. Idan ba a yaba ba, ka sani dama kana idan Allah ne. Naka matarka ko me za ta yi maka na ɓacin rai, haƙƙi ne a kanka ka ci gaba da kyautata mata, amma fa gwargwadon ikonka. Kada ka ce za ka yi abu don ka burge ta. Ba wai mace ba, kowaye a duniya in ka ce za ka burge shi, ka ɓata kanka lokaci. Ba za ka san cewa burge mutane aikin banza ba ne sai da a ce za ka mutu a yi tariyar abin da zai faru bayan ka mutu, nan za ka sha mamaki. Wannan wanda kake dagewa kana son ka burge su, su ne farkon da za su fara mantawa da kai. Abin da ake so shine me Allah yake so ka yi, me maza Allah yake so ka yi. Kyautata musu ibada ce. Manzo Allah sallama ma da kansa ya yi haƙuri da su, to ina kuma ga kai? Saboda duk abin da ya kamata ka yi, ka yi kawai. Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wata ran Sayyidina Umar ya taɓa tahowa daga gida, matan sun caza mashi kai. Ya taho don ya kawo ƙara. Yana zuwa kan ya shiga sai ya ji sautin ya tashi a cikin gidan. Da ya ɗan saurara sai ya ji ashe gidan ne aka kace me. Wannan tana ga manzon Allah magana, wannan tana gaya mashi magana. Jin haka kawai sai ya shiru, har ya zo soro sai ya juya, ashe annabi ya juyo motsin shi, sai a kirawo shi, sai ce ai ba komai. To ya zo hedikwata ya tarar nan ma hakan ake. Da sa aka sai an yi haƙuri, annabawan Allah ma ba su tsira ba. Kuma haka Allah ya yi su, haka annabi ya ce an halicce su da ƙashin haƙarƙari tankwararre ko? In ka ce za ka miƙar da shi, sai dai ka karya shi. Amma abin da ake so kai namiji da ke mace, ke ma mace ai sai kin haƙuri da mijin naki, amma ka karanci matarka wata iri ce. Akwai matar da ita kyautatawa tana sa ta biyayya. Akwai wadda kuma kyautatawa ita take sa ta ƙara zama tatacciyar mara kunya. Ko ba haka ba? To yanzu za ka saboda kyautata mata? A'a, sai kai mata gwargwadon abin da za ka iya, kaka bata kanka lokaci. Akwai wadda ita kuma tsiya ce take sa ta yi abin kirki. Akwai irin wa'annan. Sai ga su kuma duka da cin mutunci da waye shine abin da ke sa su bi. To kakka zama mai duka da cin mutunci, dan haramun ne dukan mace ko cin mutuncinta, duk wannan Allah baya su. So da Annabi sallama ya mana wasiya akan mata suna da rauni. Duk mutumin da yake cutar mata, to in ka auna sai ka ga shi ma a rayuwar shi ya samu tawaya. Da cutar mace, da cutar maraya, da cutar yara ƙanana wanda suke ƙarƙashin ka, to yana jawo mutum musibu a cikin rayuwarsa gaba ɗaya. Yasa dole sai ka kiyaye. Da yawa wani abin da Allah zai maka, Allah yana maka ne albarkacin ɗaukar da kake na wani matarka kake haƙuri da ita. A cikin bayan Allah akwai wani bawan Allah, babban waliyin Allah da ake ba da labarin shi a nan garin ne. Wasu malaman sun ce shine Shehu Abdullahi Siƙa, wanda ya littafin na Adiyatul Mudi. Duk masu karatu a zaure sun san littafin. An ce wata ran matar shi ta taɓa caza mashi kai. Mata gare shi masifaffiya.
An ce akwai lokacin da yana zaune a soransa yana ba da ilimi, ta sa shi a gaba ta ringa zazzaga mishi bala'i. Ta ga bai kula ta ba, ta ɗauko ludayin miya ta kwaɗa mishi a gaban almajiran shi. To wani abin ya ɓata mishi rai, sai ga masifar ta ishe shi, abin har ya bar cikin gida ya fito waje. Saka sai niyya zai bar gidan gaba ɗaya, sai ya hijira, sai ya tafi wajejen Rimin Gado, wajen Yalwa Ɗan Ziyar. An ce a nan ya je ya samu bukka ya kafa don ya je ya halwa kawai, ci gaba da addu'a, nemi kusanci da Allah. To da ya je sai ya samu wasu mutane su ma a gurin, su ma sun yi bukkoki suna yin halwa don neman yardar Allah. Domin da da yawa zaka mutane suna da irin wannan ɗabi'un da al'adar na yin halwa don neman yardar Allah. To wa'annan bayan Allah duka su ma bayan Allah ne, waliyan Allah. Idan lokacin cin abinci yayi, kowanne sai ya ɗaga hannu, sai ya tawassuli, sai ya addu'a, sai su samu abinci sai su ci. To idan wannan yayi da safe, sai wannan yayi da rana, sai wannan yayi da yamma, sai aka zo kan shi aka ce, kai ma kai mana addu'a mu samu abinci. To shi kuma bai san me suke karantawa ba. To kawai sai ya karanta abin da ya karanta, sai ce, to Allah, ina tawassuli da abin da waɗannan mutane suke tawassuli da shi, mu ma Allah ya kawo mana abinci. Sai Allah ya kawo masa abinci mai kyau fiye da wanda waɗancan suke zuwa da shi. To shine bayan haka ta faru, sai yake tambaye su, wai me kuke tawassuli da shi ne? Yana son ya ji sirrin abin. Da shine suke cewa ai akwai wani bawan Allah ana ce mashi Abdullahi Sika, muna tawassuli, muna kamun kafa da shi akan biyan buƙatar mu. Kuma shine sai ya shiru, sai ce, kun san shi? Suka ce ba san shi ba. To kun san me ya sirrin shi? Sai suka ce abin da muka samu labari, Allah ya mana kashafi, duk darajar da yake samu Allah yana ɗora shi ne saboda wata bala'a'iyyar mata masifaffiya da yake haƙuri da ita. Ai jin haka sai ya koma ya ci gaba da ƙaunar matarsa, kuma ya ci gaba da haƙuri da ita. Don haka idan ka samu mace Allah yana maka jarrabawa da ita, to in kai haƙuri baka san abin da kuma zaka samu tsakaninka da Allah ba. Haka ita ma macen, akwai matar ita ma haƙuri take da mijinta. Wani mijin dokau ne, wani makau, wani zagau, ko ba haka ba? Kuma za ta yi ta haƙuri da shi. Wani ya hana ta abinci. Ko jiya na samu wannan kes ɗin, mutum ne ya aure yarinya ma amarya, ko wata ɗaya ba ta yi ba, amma sai ya bata tun safe har la'asar ba ta ci abinci ba saboda zalunci, irin ma ɗan amarcin nan. To yanzu wannan haka shekara ya za a yi kenan? To su ma matan da yawa suna haƙuri da maza, don wallahi wasu matan da yawa da suke samun rashin lafiya ta depression da sauransu, baƙin cikin da suke fuskanta ne daga maza. To kaga kenan ashe dole za ka yi haƙuri da matarka, ita ma za ta yi haƙuri da kai. Amma dai maganar kana yi ba sa gani ka daina, wannan ba haka ake yi ba. Ai kana yi ne don Allah ya ce ka yi, ba don ita kake yi ba. Da haka ci gaba da yi, Allah yana gani. Domin gara ka je lahira a ce baka tauye mata haƙƙinta ba, ita ce ta tauye ma haƙƙinka, da a ce ka je lahira a ce kai ne ka tauye mata haƙƙinka, ko ba haka ba ne? Da haka wannan shine abin da ya kamata. Allah ya sa mu dace, Allah ya ba mu kuma ikon yin haƙuri da su, su ma Allah ya ƙara masa haƙuri da mu, albarkar manzo Allah. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول واحذروا، فإن توليتم فاعلموا أنما على رسولنا البلاغ المبين. ليس على الذين آمنوا وعملوا الصالحات جناح فيما طعموا إذا ما اتقوا وآمنوا وعملوا الصالحات ثم اتقوا وآمنوا ثم اتقوا وأحسنوا والله يحب المحسنين. يا أيها الذين آمنوا ليبلونكم الله بشيء من الصيد تناله أيديكم ورماحكم من الصيد تناله أيديكم ورماحكم ليعلم الله من يخافه بالغيب، فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول وحذروا، فإن توليتم فاعلموا أنما على رسولنا البلاغ المبين. ليس على الذين آمنوا وعملوا الصالحات جناح فيما طعموا إذا ما اتقوا وآمنوا وعملوا الصالحات ثم اتقوا وآمنوا ثم اتقوا وأحسنوا والله يحب المحسنين. يا أيها الذين آمنوا ليبلونكم الله بشيء من الخوف بشيء من الصيد تناله أيديكم ورماحكم ليعلم الله من يخافه بالغيب ومن اعتدي بعد ذلك فله عذاب أليم. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa ati'u Allah wa ati'ur rasula. Ya ku mu'minai, ku bi Allah, ku bi manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wa hazaru, sannan ku kiyaye shi akan dukkanin abin da yake na sabo. Fa in tawallaitum, in kuka juya baya kuka bar bin Allah kuka koma saban Allah, fa'alamu, ku sani, annama ala rasulina al-balagul mubin. Kadai dai abin da yake kan manzanmu shine isar da aike kuma ya bayyanar da abin da Allah ya aiko shi. Idan ya isar da aike, to ko kuma ya rage naku. Faman sha'a falyumin wa man sha'a falyakfur. Wanda ya ga dama ya imani, wanda ya ga dama kuma ya kafirci. Allah ya ce inna atadna lil zalimina nara. Wannan aya di wallahi wa di war rasul, idan muka duba za mu ga ta zo a gurare da yawa a cikin Alkur'ani. Inda Allah ya ce abu Allah, sai ya ce abu manzon Allah. Abdullahi bin Abbas, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa akwai wasu abubuwa guda uku a cikin Alkur'ani, kowane ɗaya yana da ɗan uwansa. Idan kai ɗaya ba kai ɗaya ba, ɗayan ba zai maka amfani ba. Shine kawo wani ya ce adi'ullah wa adi'ur rasula. Duk inda Allah ya ce abu Allah, zai ce abu manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk inda kuma Allah ya ce a bauta wa Allah, kada a yi shirka da shi, zai ce kuma a kyauta wa iyaye. Duk inda Allah ya ce aqimus salata, tsaye da sallah, zai ce wa atuz zakata. Wannan abubuwa guda shida ba sa rabuwa. Inda za ka bi Allah ka ce ba za ka bi manzon Allah ba, to bin ka da manzon Allah ba shi da amfani. Inda za ka yi sallah amma kana da kuɗi sun kai nisabi da sharaɗin zakka ba kai ba, to wannan zakka taka, sallar taka, in an ji lahira ba za ta hana Allah ya ƙona ka ba. Haka inda za ka bauta wa Allah ba ka shirka da shi amma kana wulaƙanta iyayenka, to in ka je lahira sai Allah ya ƙona ka saboda saɓa wa iyaye. Wannan abubuwa guda uku ba sa saɓawa. Haka Allah ya ba mu ikon bin Allah da manzon Allah.
Amin.
Allah Tabaraka wa ta'ala ce laysa 'alal ladina amanu wa amilus salihati junahum bima ta'im. Babu laifi, bai zama akwai laifi ba ga waɗanda suka yi imani suka yi aiki na ƙwarai a cikin abin da suka ci, ko kuma abin da ya shafi wato giya da caca da suka yi kafin a haramta ta. Domin wannan aya ta sauka ne bayan da aya ta sauka innamal khamru wal maisir wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaytan fajtanibu la'allakum tuflihun. Allah ya saukar da aya da ta haramta giya gaba ɗaya. Allah ce hal antum muntahun, suka ce intahaina, mun hannu. To sai zama da yawa daga cikin sahabbai suna cikin damuwa saboda sun san sun sha. Wa'insu kuma suna tuna cewa akwai wa'inda sun sha ta kuma sun rasu kafin a haramta. To wannan abin sai yake damun su. Sai Allah ya saukar da aya cewa ai wa'inda suka sha giya amma kafin a haramta ta, wannan laisa alal ladina amanu wa amilus salihati junahum, ba su da wani laifi. Idza mattaqau, in dai sun kiyaye abin da Allah ya haramta ɗin nan, wa amanu, suka yi imani, wa amilus salihati, sannan suka yi aiki na ƙwarai, sun mattaqau wa amanu, sannan suka ƙara yin takawa suka tsaya akan imani, sun mattaqau wa ahsanu, sannan suka sake yin imani suka ji tsoron Allah suka kyautata aikinsu, to wannan ba su da laifi a gurin Allah, sun zama daga cikin masu kyautatawa. Wallahu yuhibbul muhsinin, Allah yana son bayinsa masu kyautatawa. Allah ka samu a cikin su. Wannan aya ta gaba ta sauka ne a lokacin da aka tafi wato yaƙin nan da ake kira Hudaybiya. Duk da cewa yaƙi ne wanda ba a buga ba a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a shekara ta 6. Annabi sallallahu alaihi Lokacin da ya mafarki la tadkhulunna al-masjid al-harama insha Allah aminina muhallikina ru'usakum wa qasna takhafun. Da haka sai Annabi sallama ya tara sahabbansa har mutum 1400 domin su je su yi aikin umara. Da lokacin suka zo Zulhulaifa, sai na Rasulullah ya aika Sayyidina Usman zuwa Makka dan ya ba su labari da cewa Annabi ya zo dan ya ziyarci ɗakin Allah. To sai manzon Allah da sahabban nan nasa 1400 suka zauna suna jiran dawowar Sayyidina Usmanu. To Sayyidina Usmanu kuma shiru shiru ba a ga ya dawo ba. Har sai wasu suka zo suna yaɗa cewa ai Qurayshawa sun kashe Sayyidina Usmanu. To a dalilin wannan yaɗa jita-jita aka Sayyidina Usmanu, to shine ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sahabbai suka ce to ai tunda sun kashe dan aikenka, kuma a ka'ida ba a kashe dan aike ko a yaƙi ko har yanzu, doka ce ma ta duniya, dan saƙo ba a kashe shi. Da haka za su yaƙi tare da manzon Allah. A nan ne manzon Allah sallama je ƙarƙashin wata bishiya ya sa hannunsa akan su yi masa caffa akan sun yadda in za a yi yaƙi sai dai kowa ya mutu. Sahabbai suka ringa zuwa suna ɗora hannunsu suna mubaya'a ga manzon Allah akan cewa lalle za su bar manzon Allah ko a mutu ko a rai. Bayan sun gama wannan caffa ne gaba ɗaya kowa ya ɗora hannunsa, sai annabi ya ɗora hannunsa a sama sai ce wannan kuma hannun Usman ne, shi ma na mashi caffa. Kaga shi ya zama manzon Allah ya wakilce shi. Sannan annabi sai ɗora hannunsa a sama hannunsa gaba ɗaya kan ya karɓi wannan caffa, sun yarda za su bi shi, kuma annabi sallama ya yarda ya karɓa. Wannan caffa da suka yi shine fa Allah ya ce innal ladzina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim. Kaga hannun manzon Allah ne a saman hannunsu, amma sai Allah ya ce a yadullahi, hannun Allah ne. Me yasa? Saboda Allah ya nuna maka tsananin kusanci da soyayyarsa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan haka Allah Tabaraka wa ta'ala a nan sai Allah ya sanya lokacin da suke zaune a wannan waje sai abubuwan daji suka ringa zuwa, abubuwa na kamar misali irin barewa, abubuwa da ake farauta suka ringa zuwa suna yawo a cikinsu. Kuma gashi a ka'ida Allah ya haramta idan ka taho aikin haji ko aikin umara, Allah ya haramta wato farauta. Za mu karanta a gaba inda Allah ya ce ya ayyuhallazina la taqtulu sayda wa antum hurum. To wannan abin da suka ringa gani, wasu suka ringa ganin kamar su ringa ɗiba su je su yi ko su kashe ko su kama da sauransu, to sai ya zama an musu jarrabawa ne. Wannan jarrabawa kuma ita irin ta aka yi wa mutanen Annabi Musa. Allah ya haramta musu yin kiwo rana, yin su rana Asabar. To amma daren Asabar in suka zo bakin ruwa sai su ga kifaye sun fito da yawa, kawai za ka iya sa hannu ma ka kama. Kaga jarrabawa ce. To irin wannan jarrabawar ita Allah ya yi wa al'umma manzon Allah su ma sahabbai. Amma su Yahudawa mutanen Annabi Musa da suka ga ana fito da wannan kifaran Asabar ran da Allah ya ce kada su yi su, sai suka ringa ɗiba suna yin su ranar Asabar ɗin, ma'ana suka saba wa Allah, dama su masu saban Allah ne. To shine Allah ya mai da su birrai daga cikin su wannan saban da suke. Su kuma al'umman manzon Allah sai Allah ya masa jarrabawa, abubuwan farauta suka ringa zuwa gurin su amma ba su taɓa ba saboda albarkacin manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kaga su me sun ci jarrabawa. To shi Allah ya saukar da wannan aya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wanda kuka imani, la yabluwannakum bi shay'in, la yabluwannakum Allahu bi shay'in min as-sayd tanaluhu aydikum wa rimahukum. Lalle Allah zai jarraba ku da abubuwa da kuke so na farauta, za su ringa zuwa gurin ku ƙanana ƙananan su da za ku iya kamawa da hannu, da kuma manya-manyan su irin su ɓauna, kuna ganin suna ta yawo wanda za ku iya sa mashi ku kashe su. Haka suka ringa yawo abubuwa na daji. Allah ya ce to ya muku haka ne liya alama Allahu man yakhafuhu bil ghaib, dan Allah ya jarraba ku kuma Allah ya bayyanar da a cikin ku waye wanda yake jin tsoron Allah a halin wato a fake, a lokacin da ba a ganin sa. Domin babban abin da yake cikar imani shine jin tsoron Allah a inda ko da ka saba mishi ba mai ganin ka sai shi ɗin. To Allah ya jarraba ku ne domin ya ga shin za ku irin ɗabi'a ta mutanen Annabi Musa Yahudawa, yadda an haramta farauta a lokacin da aka yi harama ta umara ko aikin haji, kuma ga kayan farauta sun zo, shin za ku yi saba wa Allah ku yi farautar ko kuma ba za ku yi ba? To sai Allah ya taimaki sahabbai sai ba su yi ba.
Misali sai fa mani ita da ba da zalika, duk wanda ya shishigi ya ƙetare iyaka bayan wannan hani da aka yi, falahu azabun alim, hakika azaba mai raɗaɗi ta tabbata a gare shi. Allah ya kiyaye mu. Sai Allah ya ce mu.
يا أيها الذين آمنوا لا تقتلوا الصيد وأنتم حرم ومن قتله منكم متعمدا فجزاء مثل ما قتل من النعم يحكم به ذوى عدل منكم هديا بالغ الكعبة أو كفارة طعام مساكين هديا بالغ الكعبة أو كفارة طعام مساكين أو عدل ذلك صياما ليذوق وبال أمره عفى الله عما سلف ومن عاد فينتقم الله منه والله عزيز ذو انتقام.
يا أيها الذين آمنوا لا تقتلوا الصيد وأنتم حرم ومن قتله منكم متعمدا فجزاء مثل ما قتل من النعم يحكم به ذوى عدل منكم هديا بالغ الكعبة أو كفارة طعام مساكين أو عدل ذلك صياما ليذوق وبال أمره عفى الله عما سلف ومن عاد فينتقم الله منه والله عزيز ذو انتقام. Wannan aya ta ci gaba da bayyana mana haramcin wato yin farauta a lokacin da ake yin harama da aikin haji ko umara. Kullum bawa mumini abin da ake nema a gurinsa shine abubuwa guda uku. Idan mutum ya kiyaye abubuwa guda uku, to shine ya zama cikakken bawan Allah mai tsoron Allah wanda kuma ake fatan zai gama lafiya. Abu na farko, mutum ya zama mai biyayya tsakaninsa da Ubangijinsa. Allah ya ce kai sallah kana yi, ya ce kai azumi kana yi, ya ce kai zakka kana dukiya kana yi, kana da kuɗi ka je aikin haji. Ka kiyaye duk waɗannan dokoki na Allah, kana aikin Allah, to ka ɗauki mataki na farko. Mataki na biyu, bawa ya zama mai ƙoƙari tsakaninsa da kansa, ma'ana tsakaninsa da ransa. Ma'ana duk abin da ranka yake raya maka na sha'awa da abubuwa na burace-burace na duniya, ya zama kafi ƙarfin zuciyarka. Amma man khafa maqama rabbihi wa nahan nafsa anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'awa. To mutum ya kiyaye tsakanin ransa da shi, ya iya ƙoƙari, domin da yawa san zuciyar mutane shi ke kai su ga halaka. Kamar da muka gani zamanin Annabi Adamu, Allah ya jarabce shi ya kwaɗayi ko fa akala minha fa badalahu ma su'atuhuma. To wannan abin da ranka yake raya maka da yawa ba alkhairi ba ne, to sai ka yi ƙoƙari akan wannan. Abu na uku kuma, mutum ya yi ƙoƙari ya kiyaye haƙƙoƙi na bayan Allah. Kada ka zalunci kowa, ko da zagi, ko da cin mutunci, ko ka ci kuɗinsa, ko ka damfare shi, ko ka yaudare shi. Kowace hanya da za ka cuci bawan Allah ya ji ba daɗi, kada ka yi. Idan mutum ya kiyaye wannan abin guda uku, to wannan ana tabbatar mashi da cewa kawai ya haye ya gama. To daga cikin irin wannan abubuwa sai Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, cikin dokokin da yake kafa mana, ya ce ya ku wanda kuka imani da Allah da manzon Allah, la taqtulu saida, kada ku kashe abin farauta, wa antum hurum, a lokacin da kuke cikin harama ta aikin haji ko umara. Wa man qatalahu minkum muta'ammidan, wa man qatalahu minkum muta'ammidan, duk wanda ya kashe abin farauta daga cikin ku da gangan, fa jaza'u misla ma qatala minan na'ami. Dan haka duk abin da ya kashe, to in ya tashi sai sakamakonsa shine sai ya kashe, sai ya ciyar da kwatankwacin abin da ya kashe na dabbar. Misali, kana harama sai ka ga ɓauna, sai ka kashe ta, kai farautar ta, a halin kana cikin harama da aikin hajji ko umara. To in ka tashi a cikin namomi na gida, menene ya kama da ɓauna? Saniya. To saniya za ka kama ka siya, in ka je aikin haji ka yanka ta, ka raba ta ga miskinai. Idan kuma ka ga barewa sai kai farautar ta alhalin kana cikin harama, me ya kama da barewa? Akuya. To akuya za ka siya, in ka je aikin haji ko umara Ka je ka yanka ta inda ake yankawa, ka siyar ka bayar saboda Allah. Shine fa jaza'u misla ma qatala minan na'am yahkum bihi zawa adlin minkum. Ma abota adalci shi za su yi hukunci a gare ku, daga cikin ku za su yi hukunci akan abin da kuka yi. Ba kawai kai ne zaka ga dama, ai a zomo na kama na kashi, dan haka bari in je in siyo zomo. A'a, sai ka zo gurin ma'abocin hukunci a cikin ku. Ma'abocin hukunci kuma a nan shine shugaba. A zamanin da aka ce wannan shine shugaba, zaka samu shine limami, shine alƙali, shine sarki, kamar yadda aka zamanin manzon Allah, aka zamanin sayyidina Abubakar da Umar da Usman. To daga baya da al'umma suka yi yawa, to sai ya zama idan an ce ga sarki, to sai kuma a ce to ga wane shine liman, ga wane kuma shine alƙali, saboda kowa ya zama aikin da yake ya shagala da shi. Amma zamanin sayyidina Rasulullahi da Sayyidina Umar, sayyidina Abubakar da sauransu, to wanda yake sarki shine liman, shine alƙali. Sai dai kawai idan abu ya zo wanda ya rikitar da shi, to sai kira na kusa da shi, me hukuncin kaza. Kamar zamanin sayyidina Abubakar mun gani cewa idan abu ya zo na ilimi ya gigitar da shi, sai kira Sayyidina Aliyu, duk sai Allah sai ya warware masa. To daga baya sai zama akwai sarki daban, akwai liman daban, akwai kaza. To idan irin wani abin ta faru a yanzu misali, to sai a ga wane ne wato ya hukumi zawa adalin minkum. To sai a je gurin sarki, ko a je gurin mai unguwa, ko a je gurin dagaci, ko a je gurin gwamna, ko a to irin wannan. To in an je gurin su, su kuma su za su ce a ai wane muka wakilta a wannan, a ai akwai amirul hajji, ko akwai wane shine shugaba, ko shine malami mai wa'azi a guri kaza, to ku je shi zai muku hukunci, dama shi aka wakilta. To shine abin da za a je a yi. To shi Allah sai hadayan baligal ka'abati, mutum zai hadaya ne in ya isa ɗakin Allah Ka'aba, aw kafaratu da'ami masakin, ko kuma ya kafara ta ciyar da miskinai idan ba shi da halin wato kuɗin da zai sai wannan dabbar kwatankwacin wanda ya kashe a farauta. Ka kashe ɓauna, baka da kuɗin saniya, to idan ka zo, to shi wannan wanda yake mai yin hukunci, alƙali ko malami ko sarki ko ma dai wane ne, in yi hukuncin kuma baka da shi, sai aka ce sai ka ciyar da miskinai, zawa adalin minkum hadayan balaga aw kafaratu da'i masakina aw adalu zalika siyaman, ko kuma mutum ya azumi duk bayan wannan, li yazuqa bala amrihi, dan ya ɗanɗani wannan laifin da yayi. Ma'ana idan ka yi abu, to ƙa'ida ne sai an maka hukunci. Wannan kuma ƙa'idar ta Allah ita ce take wanzuwa a ƙa'idoji na ɗan adam ma. In dai ɗan adam zai zama yana hukunci ko a gari ko a unguwa ko a ƙasa, to insha Allah wannan ƙasar za a zauna lafiya. Kai ko a gidanka, idan ya zama duk abin da aka yi na saɓawa za ka yi hukunci, to gidanka zai zauna lafiya. Da yawa abin da yake lalata tarbiyyar gidajenmu shine ya zama mutum zai abin da ya ga dama kuma a ƙyale shi. To daga nan an samu dama da ɓanna za ta faru. Akwai abin da yake faruwa wani lokacin, idan kai aure kana matsayin namiji ka auri mace, to wannan ku biyun da kuka fara haɗuwa za ku fara samar da wani family ne. Ƙila shekara ɗaya kun zama ku uku, shekara 3 kun zama ku huɗu, shekara 10 kun zama ku biyar misali ko shida. To abin da ake so shine tun daga kan matarka, tunda a bisa al'ada namiji yakan girma mace, ana sa ran ya fi ta hankali, ya fi ta ilimi. To tun daga aurenta kada ka bata kara zube. Matarka ta yi abu sai ka zance ai mata ba su da hankali kaza. A'a, mata da hankalinsu. Dan wata mata ma ta fi wani namijin hankali. In ce abu ba daidai ba, ka ji wata ta ce wallahi. An gane ko? Tun tana amaryan nan ya kamata ka saita ta. Ta yi abu ba daidai ba, gaya mata, ba faɗa, ba cin mutunci, ba zagi, wancan abu kaza da kika yi ba na so, ki daina. To ka ɗauko hanyar gyaran gidanka. Amma ta yi abu sai ka kau da kai saboda amarya ce, an ce amarya ba ta laifi. To in ta ƙara yi gobe, in kai mata magana ta za ta ka fara gajiya da ni dama. Amma in tun farko ka fara taka birki fa, kaga an samu sauƙi. To in ta haihu, ƴaƴan nan su ma suka taso, to insha Allah in ta saitu, ita ce za ta saita ƴaƴan. Bisa za ga da yawa in gida ya gyaru, za ga akwai sa hannun mace a ciki. Duk inda ka gida ya gyaru, ya yi kyau, an samu ƴaƴa masu tarbiyya, masu nutsuwa, to sai ka samu akwai sa hannun matar gidan a ciki. Domin mata su suka fi zama da ƴaƴa.
Amma da sharaɗi sai in kai ka fara saita ta tukunna. To shi yasa ga Allah duk abin da kai sai ya maka hukunci. In ka yi kaza sai kai kaza. Yanzu kaga wanda aka ce ka yanka dabba makamancin wadda ka kama a farauta, to aka ce in baka da ita to sai ka ciyar, in baka da shi sai ka yi azumi. Me yasa? Li yazuqa bala amrihi, dan ka ɗanɗana abin da kai na laifi, kaga nan gaba ba za ka sake yi ba. Wa man ada, wanda kuma ya sake komawa bayan yayi, Allah sai afallahu amma salafa, wa'inda kuma suka yi a baya kafin a haramta, to Allah ya yi afuwa tunda a lokacin sun yi ne lokacin ba a haramta ba. Wa man ada, wanda kuma ya koma ya ci gaba da yi da gangan, ayan taqimallahu minhu, Allah tabaraka wa ta'ala zai mishi sakamako na wannan abin da ya aikata. Wallahu azizun, domin Allah mabuwayi ne, ya fi ƙarfin kowa, zuntiƙamin sa na kuma abocin yin hukunci ne da azaba ga bayinsa in suka saba mishi. Allah ka ba mu ikon biyayya a gare ka, ka kiyaye mu saba maka. Sai Allah ya ce mi.
أحل لكم صيد البحر وطعامه متاعا لكم وللسيارة وحرم عليكم صيد البر ما دمتم حرما واتقوا الله الذي إليه تهشرون.
Na'am. Na'am.
جعل الله الكعبة البيت الحرام قياما للناس والشهر الحرام والهدي والقلائد ذلك لتعلموا أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض وأن الله بكل شيء عليم. اعلموا أن الله شديد العقاب وأن الله غفور رحيم.
Allah Tabaraka wa ta'ala ce uhilla lakum saydul bahri wa ta'amu mata'an lakum wa lis-sayyara wa hurrima alaykum saydul barri ma dumtum huruma wattaqullaha alladhi ilayhi tusharun. جعل الله الكعبة البيت الحرام قياما للناس والشهر الحرام والهدي والقلائد ذلك لتعلموا أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض وأن الله بكل شيء عليم. Allah Tabaraka wa ta'ala ce uhilla lakum saydul bahri wa ta'amuhu. Allah ya ce an halatta muku farautar abin da yake cikin kogi. Misali, ko da kana cikin harami ka tafi aikin haji ko umara, to farauta ta cikin kogi, kana tafiya a cikin ruwa akan kwale-kwale, sai ka ga kifi ka ɗauka, ka zo ka gasa ka ci, ko wani abu dai da yake a cikin ruwa. Domin shi abin da yake cikin ruwa, kamar yadda annabi ya faɗa, hillu a maitatuhu, dahuru ma'uhu wal hillu maitatuhu, kamar yadda hadisi ya tabbata daga manzo Allah. Shi da abin da yake cikin ruwa mai tsarki ne, sannan abin da yake ya mutu a cikin ruwa shi ma halal ne ka ci. Ma'ana yanzu kifi in ka kama shi sai a ce sai ka yanka? A shi halal ne. Haka duk abin da yake rayuwa a cikin ruwa, to in ya mutu ya zama mushe a ciki, halal ne. To amma idan kuma aka biyo akuya ta faɗa ruwa ta mutu ba, ita ma halal ce? Yawwa, ita ba halal ce, saboda ita ba a ruwan take rayuwa ba, sai abin da yake a cikin ruwan yake rayuwa, to wannan halal ne. Shi yasa malamai suka lissafa abubuwa irin su kwaɗo, irin su ƙaguwa, irin su, yanzu kaga aka kawo kwaɗo aka yi farfesun shi nan da ba za mu ci ba, amma akwai masu ci kuma halal ne, saboda ɗan cikin ruwa ne. Amma da gaskiya ni ba zan ci kwaɗo ba. An gane ku, akwai abubuwa da yawa da na cikin ruwa da halal ne. Allah ya ce to an halatta muku ku ci abin da yake an yi farauta shi na cikin ruwa, wa da'amuhu, da abincinsa, mata allakum walisayyara, ku ci ku ji daɗi da ku da matafiya waɗanda suka tafi, wanda za su yi guziri da shi domin su tafi aikin haji. Wa hurrima alaikum saydul barri, amma an haramta a gare ku farauta abin da yake bayan ƙasa, barewa, zomo, ɓauna da sauran namun daji. Wannan shi aka haramta muku ma dumtum huruma, matuƙar kuna cikin harama ta aikin haji ko umara. Wattaqullaha, Allah ce ku ji tsoron Allah, allazi ilaihi tusharun, wanda zuwa gare shi ne za a tashe ku. To ku ji tsoron Allah, kada ku saba masa. Idan ka ji tsoron Allah, to wannan tsoron Allah shine zai zama maka garkuwa, wiqaya, Garkuwa daga shiga wuta. Allah ka tsare mu. Ja'alallahu al-ka'bata al-baital harama. Allah ya ce Allah ya sanya muku Ka'aba wanda yake ɗaki ne mai alfarma, shine wanda yake a Ka'aba, wanda Allah tabaraka ta'ala ya gaya mana, wato ita Ka'aba, inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lallazi bi Bakkata mubarakan hudan lil alamin fi ayatun bayyinatun maqam Ibrahim wa man dakhalahu kana amina. To Ka'aba shine gini na farko da Allah ya fara yin shi a bayan ƙasa, wanda an ce Annabi Adamu ala nabiyina wa alaihi salatu wassalam shine ya gina shi. Bayan shi da shekaru suka ja, Annabi Nuhu da aka ruwan tufana ya sake jaddada ginin a wajen. To haka aka ci gaba dai har zuwa yanzu, inda Ka'aban nan a nan take. Kuma a saitin Ka'aba in ka tafi sama ta ɗaya, ta biyu, ta uku, ta huɗu, akwai Baitul Ma'mur, wanda Annabi ya ce kullum mala'iku 70,000 suna yin ɗawafi a Baitul Ma'mur. Idan sun ka ba za su sake yi ba kuma sai gobe, gobe kuma wasu ne daban, jibi wasu ne daban, kullum har ila mil qiyamati. To a saitin wannan Ka'aba yake. To wannan Ka'aba tana da girma, tana da daraja. Kuma kakka ji an ce Baitullahi, ɗakin Allah, ka ɗauka Allah ne a ciki. A Allah ya girmama ta ne kamar da Allah ya saba girmama abin da ya ga dama. Idan Allah ya so ya ce wannan abin mai girma ne, kawai sai girmama shi. Yanzu lokacin da ake zuwa ana sumbanta Hajar al-Aswad, ai kaga sai na Umar wata ran da ya zo zai sumbance shi, sai ya ce ba dan na ga Annabi ya sumbace ka ba, da ba ka da bambanci da kowane dutse, amma zan sumbancin ka ne saboda Annabi sallama ya sumbace ka. To haka Allah yake, idan Allah ya girmama abu, to ka girmama shi. Kuma ko a rayuwar duniya, duk wanda Allah ya girmama, in ka girmama shi, to kai ma Allah zai girmama ka. Idan kuma Allah ya girmama wani, kai kuma kace sai ka kaskanta shi, to kai kuma Allah sai ya kaskanta ka. Idan Allah ya ɗaga darajar wani, in ka daraja shi, sai Allah ya ɗaga darajar ka. Idan Allah ya ɗaga darajar wani, kai kuma ke son sai ka kaskantar da shi, to sai Allah ya kaskantar da kai. Wannan shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya mana sarakuna, ya mana shugabanni. Wannan shugabannin namu wajibi ne mu girmama su. In muka girmama su, mun bi umarnin Allah ne da manzon Allah. Amma idan muka yi musu tawaye, muka ki girmama su, to shikenan mu ma sai mu ga abin da ba zai mana daɗi ba a cikin al'amuranmu. Kuma wani iko na Allah, za ka ga idan mace ta yi biyayya ga mijinta, to sai kaga ta haifi ‘ya'ya suna mata biyayya. Idan ɗalibi ya biyayya ga malaminsa, shi ma sai kaga wataran ɗalibansa suna mashi biyayya. Idan ɗan kasuwa ya riƙe amanar mai gidansa, to shi ma sai ga wataran ya zama ɗan kasuwa, yaran shi sun riƙe amanar shi. Da kuma akasin haka, wanda ya saba shi ma sai ga an saba mashi. Domin haka rayuwar duniya take. Da Allah ya ba mu ikon yin biyayya. Sai Allah ya ce to ita wannan Ka'aba, ɗaki mai alfarma, Allah ya sanya ta qiyaman linnasi, wato guri ne da mutane suke tsayuwa domin aikin haji, suna zuwa daga gari gari domin su zo su yi ɗawafi su zagaya ta, wa shaharar harama, da kuma wata mai alfarma ko kuma watanni masu alfarma, shine Zulqida, Zulhajji, Almuharram da watan Rajab. Wayannan watanni guda huɗu su ne wanda Allah ya haramta yaƙi a cikinsu. Duka kuma wanda ya shiga cikinsu ya zama amintacce, ba a yaƙi a cikin wannan watanni, kamar yadda in an zo Ka'aba, ɗakin Allah, na ma ba a yaƙi. Kaga an samu abubuwa guda biyar kenan. Ita Ka'aba harami ce, sannan watanni guda huɗu su ma harami ne, ba a yaƙi in an je Ka'aba. Ma'ana a garin Makka gaba ɗaya akwai iya kewayen da ba a yaƙi a wajen. In ka yaƙi a wajen ko a zamanin jahiliya, to ka samu matsala. Haka wannan watannin guda huɗu tun a zamanin jahiliya dama ba a yaƙi a cikin su, musamman kamar watan Rajab, wanda Annabi sallama yake cewa watan Rajab tun a jahiliya suna girmama shi, da musulunci ya zo bai ƙara mashi kuma ba sai girmamawa. Wala hadaya wala qala'ida, da kuma hadaya da ake yi da kuma abubuwa da wato Laraba suka kasance suna ratayawa na abincinsu da kuma abubuwa na amfaninsu. Zalika, wannan abubuwa da aka ambata, li ta'lamu anna Allah, dan ku yi sani, anna Allah, haƙiƙa Allah, ya alamu ma fis samawati wa ma fil ard, Allah yana sanin abin da ke cikin sammai da abin da ke cikin ƙasai, shi ya halicce su, mulkin sa ne kuma bayin sa ne. Wa anna Allah, haƙiƙa Allah, bi kulli shay'in alim, sannan masani ne a cikin dukkan komai. Duk abin da kake aikatawa, in na alkhairi ne, in ba na alkhairi ba ne, Allah ya sani kuma Allah zai maka sakamako. Na'am.
اعلموا أن الله شديد العقاب وأن الله غفور رحيم. ما على الرسول إلا البلاغ، والله يعلم ما تبدون وما تكتمون. قل لا يستوي الخبيث والطيب ولو أعجبك كثرة الخبيث، فاتقوا الله يا أولي الألباب لعلكم تفلحون. يا أيها الذين آمنوا لا تسألوا عن أشياء إن تبد لكم تسؤكم، وإن تسألوا عنها حين ينزل القرآن تبد لكم عفى الله عنها، والله غفور حليم. قد سألها قوم من قبلكم ثم أصبحوا بها كافرين.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da cewa ya ayyuhal ladzina amanu la ilamu anna Allaha shadidul iqabi wa anna Allaha ghafurur rahim. Ma 'ala rasuli illa al balag wallahu ya'lamu ma tubduna ma taktumun. Wala yastawi al khabisu wat tayyibu wa law a'jabaka kasratul khabis. Fattaqullaha ya ulil albabi la'allakum tuflihun. Ya ayyuhal ladzina amanu la tas'alu an ashiya'a in tubda lakum tasu'ukum wa in tas'alu anha hina yanzil al-Qur'an tubda lakum afa Allahu anha wallahu ghafurun halim. Qad sa'alaha qaumun min qablikum thumma asbahu biha kafirin. Allah ya ce i'lamu, ku sani ya ku bayan Allah, annallaha shadidul iqabi, Allah mai tsananin azaba ne ga maƙiyansa. Duk wanda yake Allah ya ƙi manzon Allah, to Allah mai tsananin azaba ne, domin Allah shadidul iqabi ne ziddauli. Wa annallaha ghafurur rahim, sannan Allah kuma mai gafara ne ga masoyansa, Allah ka sa muna cikin su. Rahimin, sannan mai jin kai ne gare su, Allah ka ji kanmu. Ma alar rasuli illa al balag, ba abin da ke kan manzo rasulullahi sai isar da aiki. Annabi zai isar da aiki, amma ba zai ce idan kuka ki zai kama ku ya muku azaba ko ya dake ku ko ya ɗaure ku ba, a shi isar da aiki ne kawai nasa. Amma wallahu ya alamu ma tubduna, Allah ya san abin da kuke bayyanarwa daga ayyukanku na kirki, wa ma taktumuna, da abin da kuke ɓoyewa. Kuma abin da ka aikata na kirki Allah zai maka sakayya. Abin da ka aikata ka ɓoye, in na kirki ne zaka samu sakamako mai kyau, in ma ba na kirki ba ne za a maka sakamako gwargwadon abin da ka aikata. Allah ka ba mu ikon aikata abin kirki. Allah ya ce ya Rasulullah ka gaya musu, qul la yastawi al-khabisu wat-tayyib, ai abin da yake mummuna ba zai taɓa yin daidai da abin da yake mai kyau ba. Ma'ana halal ba za ta taɓa yin daidai da haram ba. Duk inda aka ce wannan abin haram ne, wannan abin halal ne, to halal ita ce abin nema, ita ce ake so. Allah ce wala wa ajabaka kasratul khabis, ko da yawan wannan abin da yake mara kyau ya burge ka. Kana aiki a ofis, albashinka ₦100,000, amma kuma akwai wasu kuɗaɗe da suke gittowa ta ofis ɗinka sun kai miliyan 1 duk wata, amma su kuma haramun ne. Ka san in ka ɗauke su ka cuta balbal. To Allah ya ce ka tuna la yastawil khabisu wa tayyibu wa law ajabaka kasratul khabis. Duk yawan mai abin da yake mummuna na haram, to dukkansa, to wannan na halal ɗin shine yafi kyau, kuma shi za ka yi amfani da shi. Ba ruwanka da wancan, duk daɗinsa dukkansa ba shi da wani amfani. Amma na abin mamaki shine da yawa ɗan adam abin da yake na haramun ya fi burge shi, abin da yake na saɓan Allah ya fi burge shi. Yanzu ko a mu'amala ta tsakanin mace da namiji, sai ka ga mutumin da yake tafiya yawon bariki, idan ka je ka ga matan da yake mu'amala da su, da za ka ga matar shi ta gida, sai ka rasa me ya gani a jikin wa'ancan na wajen. Ƙazamai wanda suke kaman bola, kowa zai je ya zuba najasar shi a kai. Amma sai ga mutum ya gwammace ya je yana bin wa'ancan kuma ya bar wa'annan na gida. Ina fata ana ganewa. To ba wani abu ne yake ja haka ba, shedan ne yake ƙawata wa mutum. Zuyina lahum su'u a'malihim ko Allah nake kyau, shedan yake ƙawata wa mutum aiki. Abin da yake naka mai kyau sai ka ga kaman ba zai wadatar da kai ba, sai ka je ka nemo mara kyau. Albashin ka ₦100,000 sai ka ga ya maka kaɗan, sai ka je kana harambe, kana ƙamiya miya. Allah ya kiyaye. To Allah sai ka sani dukkan abin da yake ba naka ba, in dai na ɓanna ne, to wannan kada ya burge ka. Wa da wajaba ka ƙasar fattaqullaha, ku ji tsoron Allah ya ku mu'minai, ku bar duk abin da yake mara kyau ne in dai ba naku ba ne, ba haƙƙin ku ba ne. Ya ul albabi, ya kuma abota hankali, in kuka yi haka la'allakum tuflihun, haƙiƙa ku za ku samu babban rabo. Hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda Allah annabi yake cewa inna Allah ta'ala tayyiban la yaqbalu illa tayyiban. Allah mai tsarki ne, baya karɓa komai sai mai tsarki. Aya ta gaba ta sauka ne lokacin da tambayoyi suka yi yawa ga manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Daga ciki malamai masu fassara suka ce lokacin da Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu sallu alaihi, ya ku masu imani ku yi salati ga manzon Allah. To sahabbai ba su sanya ake salati ga manzon Allah ba a lokaci. Wani ya zo ya ce ya manzon Allah, mun san yadda za mu yi maka sallama. Allah ce sallu alaihi wa sallimu. Domin san yadda za mu yi maka sallama, amma ba mu san yadda za mu yi salati ba. To wasu malaman sun ce wannan ayar sai ta sauka. Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu la tasalu an ashiya in tubda lakum tasu'ukum. Ku daina tambaya akan wasu abubuwa, domin in an saukar da shi annabi zai muku bayani. Annabi bai taɓa ɓoye wani abu ba. Wasu kuma suka ce dalilin saukarta shine wani mutum ne zo gurin manzon Allah, manzon Allah ya huɗu ba ya gama. Kawai sai yake tambayar manzon Allah irin tambayan nan ta gwaji. Yake cewa ya Rasulullahi, waye babana? Misali kamar yanzu muna zaune a nan, sai mutum ya taho daga wani gari kawai sai zai samu manzon Allah, manzon Allah waye babana? Kaga kamar tambaya ce ta ƙure. Amma saboda manzon Allah, Allah baya kunyata shi kuma Allah yana ji da shi. Sai annabi ya ce babanka shine wani. Kaga ya faɗa. To sai Allah ya sauka da ya la tasalu an ashiya'a. Allah yana yin tsawa ku daina tambaya akan wasu abubuwa. Daga cikin malamai kuma suka ce a'a, asbabun nuzul na wannan shine mutane ne suka zamo suna tambayar manzon Allah, wasu ma don izgilanci ne. Idan mutum dabba shi ta bata sai ya zo kawai sai ya ce wa ina dabba ta take. Ka san ko mu yanzu muna fuskantar irin wannan. Wasu mutum yanzu an mashi sata wai ce wai mashi istihara, wai na kayan da aka sace. To kaga wannan ai ba an sace ma baka ce a gaya ma inda yake. A ina laifin ka ce a yi maka addu'a Allah ya dawo maka da shi. Kaga wannan sai a yi ko? To duk irin wannan an yi wa manzon Allah. To abubuwa dai suka yawa ga manzon Allah na tambayoyi. Sai Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wanda kai imani da Allah, kai imani da manzon Allah, la tasalu an ashiya'a, kada ku tambaya akan wa'yansu abubuwa, in tubda lakum tasu'ukum, idan suka bayyana lakum wato gare ku, tasu'ukum, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wato idan abin ya kuntata a gare ku, to Allah zai bayyana kuma manzon Allah zai bayyana muku. Wa in tasalu anha, idan kuka yi tambaya game da wannan abin, hina yunazzalu alqur'anu, a lokacin da alqur'ani yake sauka, tubda lakum, Allah Tabaraka wa ta'ala manzo Allah sallama zai bayyana muku. Manzo Allah sallama bai taɓa ɓoye komai ba. In dai Allah ya saukar da abu, to annabi kuma zai bayyana. Sai Allah ce afallahu anha, amma duk abin da kuka yi na tambaye-tambayen da kuka yi ko dan ƙura manzon Allah ko dan kaza ko dan kaza, to Allah duka yayi afuwa ya yafe muku. Saboda Allah mai afuwa ne mai yafiya ne. Wallahu ghafurun, Allah mai gafara ne ga bayansa, haliman kuma mai haƙuri ne, mai kau da kai akan al'amuran bayansa, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala baya yin azaba sai in ya aiko manzo aka saba mishi, wa makon namu azumi na ta na ba'asa rasula. Allah kai mana gafara, Allah kai mana rahama, Allah ka ji mu albarkar manzo Allah.